Kana da arziki, arzikin ɗaya da Allah ya ma kai, da ganin wannan arzikin ka san da gaske wallahi akwai Allah. Ko da aka haifi babanka, wani na nan na neman kuɗin har yau bai samu. Kai ka san da shekaru da wayo da dibara da ƙarfi ke ba da kuɗi, da an yi arziki. Ba ka iske warin babanka na kasuwanci, kai ɗa kai kuɗi, shi bai kuɗi ba. Ba ka iske warin kakanka na kasuwanci kuma ya dawo yana sari a wurinka. Kai da ganin haka nan ka san akwai wani wanda shi ke controlling abubuwa. Ka sani ai, kaga duniyar in an samu su abu hannunsu, kaga da suke mana. To kai da ganin irin wannan na faruwa, ka san a nan lallai akwai Allah da gaske. Allah maɗaukin sarki ya tsare. Don haka kuskure ne duk musulmin da adda wannan tunanin, ko ka faɗa a bayyane ko baka faɗa ba, kana ji ne a ranka, bisa kafirci kake da munafici. Ka furta kalmar shahada da niyyar dawowa musulunci, ka rabu da wannan kafirci da kake akan shi. Da mulki kake da, kuɗi kake da, kai kana jin ɗan boko kake, manomi kake, ɗan kasuwa ne, ɗan siyasa ne, ɗan birni kake, ɗan ƙauye kake, jin kake kai wani malami kake na addini ko wani tsagarewa, kai ɗan iska kake, tsagere kake, kafiri kake. Duk tsagerancin ka, ciwon ciki ɗai wala ya ka kai ta kuwa. Ciwon ciki kawai, karya iskanci kake wallahi. Da Allah saka gaba an tashi. Ciwon ciki ɗai ya isa addakka nan, bindigar kanan, but ɗinka nan, komin ka zube. Abin da ake so in ma ana kwashe duk komi gidanka a kwashe, kai dai da Allah cikin kai dawo normal. Ciki ɗai Allah sa mutum ciwon ciki, a ce za a baka da shi har shekara ta dawo, ka fi son duk abin da ka mallaka a kwashe da abaka kana ta dunkula har shekara ta dawo. To kai wa kake cikin lissafi? Kashi baka iya juriya kai wawan baka yi tutu ba ko hitsari, sai ka kai kanka asibiti. To me kake? To mai ƙoƙari mu dawo. Wani magana wai rayuwar duniya, wai kaza ka ai kaza ka ai kaza, sai an yi duk abin da ka iya, tun da kaga Allah da ya yi su bai yi musu ba, sun butulce mai. Manzon da aka turo wanda ya fi kowa adalci da sanin ya kamata bai yi musu ba, sun yi mai abin da suka ga dama. Duk wata mujamala da kake yi don ka zauna lafiya da su, ba za ka zauna lafiya da su ba. Ba cewa aka yi ka zalunce su ba, ko ka zage su, ko ka buge, ka fashe, ka kwashe, ko a yi kaza. Amma dai lakum dinukum waliya dinu. Addinin kuna gare ku, na wana gare. Yan ƙasa guda muke, kaza muke, amma dai mu musulmai ne, ku kafirai kuke. A wurin addini bakin rijiya ba ruwan rigima kawo ba ne, nan ba a abin. Amma abin da ya shafi siyasar mu, wani kasuwanci, wani kaza, ma'aikatan mu kaza, za mu yi aiki yadda ya kamata. Kuma zan nuna ma mu musulmai adillai muke, kuma musuluncin mu addini ne na gaskiya. Zan mu'amalance ka mu'amala ta gaskiya da adalci da amana. Amma magana addini, ƙarya kake yi. Ba ka magani ina kwafin daga gare ku. Kullum za ka gani ni muna bankin, za ka gani da kaftani, abin da wanda kai muna duk abin da muke da an kira sallah za ka gana tashi. Kuma ba mu san cin hanci, ban yi ba ruwana. Ba ka taɓa ji an ce wai ma'aikaciya ta mace da muke aiki tare ce a ce wai girlfriend ita ce. Ban abukiya, namiji ka abukiya da mace, ɗan daudu. Me ya alaƙar namiji da mace a ce wai abokiyar ka ce? Ɗan daudu. Namiji da namiji yake abutaka. Allah ya tsare mu.